Ya riga ya halatta amma kuma bai samu damar ba, ta zama bashi a kansa. Da haka dole a biya masa, ahalansa su biya masa. Wallahu ta'ala alam.
To masha Allah. Tambaya ta gaba a nan ita ce, ya ce ina da tambaya akan wankan janaba. Wato a yi mai bayani akan wankan janaba.
To shi wankan janaba kala-kala ne. Akwai wanda za ki gana yin shi mai alwala, akwai mara alwala. To saboda haka shi yanzu babu lokacin da za a ce za mu yi dogon bayani akan wankan janaba, amma sai dai ga takaitacce kamar haka. Akwai wanda malamai suka kama nan fikihu suka bayani, musamman Malikiya, yadda za a yi shi. Farko dai mutum zai fara niyya da karkato ruwa da bismillah. Aka ce za ka fara wanke al'auranka daga cibi zuwa gwiwa. Bayan ka wanke sau uku, sannan kuma mutum sai ya zo ya yi alwala. Idan ya yi alwala, alwalan ko ya yi ɗaɗɗaya ko bibbiyu ko uku uku, duka wannan kai babu laifi. Sannan mutum ya zo raba jikinsa kashi biyu, ya wanke ɓarin dama zuwa gwiwansa sau uku, haka nan ma ɓarin hagu sau uku. Sannan ya tabbatar da ya zuba ruwa a kansa, ya kwamfata ya kwara a kansa sau uku don ruwa ya shiga ko ta ko'ina cikin kansa. Sannan ya zo wanke kafafuwansa. Wannan ya tabbata a cikin wanka. Sannan ya matsa daga inda yake ya dan kwara ruwa a kafansa. Duka wannan yana daga cikin sifar wankan janaba. Idan mutum ya wannan yayi, duk da kasancewa akwai salo na wankan janaba da yawan, babu lokacin da za mu kawo bayanan su baki ɗaya a nan wajen. Wannan yana daga ciki, wallahu ta'ala alam.
To masha Allah. Mai tambaya dai na gaba a nan ya ce, malam, na tafi masallaci sallan asuba. To da na tafi sai na samu liman ya riga ya zo. To yaya zan yi sallar raka'atani fijir ne da gaggawa kafin liman ya fara sallan, ko kuma yaya in bar raka'atani fijir ɗin in bi liman sallah?
To malamai suna bayani akan wannan babi da raka'atul fajr, annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Girmanta da ladanta ya fa duniya da abin da ke cikinta. Da haka yana da kyau musulmi su daina wasa da shi. To saboda haka idan ya zo ya samu shi a cikin wannan halin, ya danganta da liman din da zai bi sallah. Liman din yana da saurin sallamewa har ya yi sauri, surorin da yake karantawa masu tsayi ne ko guntaye. Idan ya san liman ɗinsa bai da sauri, yana da yakinin zai yi har ya gama kafin liman a ce ya yi ruku, yana iya yi. Idan kuma bai ya san liman ɗinsa kuma bai da sauri, yana sauri, to ya haƙura da wani raka'atul fajr nan ya yi sallansa. Idan ya yi sallansa bayan sallar asuba ɗin sai ya yi. Wannan yana daga cikin, wallahu ta'ala alam.
To mai tambaya dai ta gaba a nan ya ce, salamu alaikum malam. Don Allah ya matsayin wanda ya samu wucewa zuwa jami'a da satar amsa, idan ya kama aikin gwamnati ya matsayin kuɗinsa na albashi?
Aikinsa daban kuma satan ansa daban. Aikinsa halal ne, kuɗin abin da yake ci halal ne. Amma wancan laifin da ya ta ha'inci sai ya nemi yafiya Allah subhanahu wataala kai. Haka wannan aikin ba za a ce haram ba da maddan dai a zatan aikin haram ba ne. Amma dai ya bata wannan hanya ya wuce, musamman ma rayuwar da muke a Najeriya yanzu ta cin hanci da rashawa, ba a cewa komai. Amma aikinsa daban, satan ansa daban. Satan ansansa da yayi da ya wuce daban. Ba ruwan Allah da wancan aikin nashi, yanzu laifin nan ta ha'incin da yayi ne. Aka sai ta istighfari. Da haka wannan kuɗi da yake ci kuɗi ne na halal, tunda aiki ne yake yi kuma ya cancanta da aikin. Sai dai wancan ha'inci ne da yana da kyau ya yi istighfari. Wallahu ta'ala a'lam.
To tambaya ta gaba a nan ya ce, yaya hukuncin sallar gawan jaririn da aka haife shi bai fi minti 1 ba a duniya?
Shi sallan gawa ga ɗan da bai balaga ba ba wajibi ba ne, amma inda za a masa da ya fi dacewa. Sallan gawa ga jariri ba wajibi ba ne. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wasu guraren kuma ba a yi ba, an ji an masa, an ji an binne sa. Wannan shine, wallahu ta'ala alam.
To tambaya ta gaba a nan ya ce, malam ina da tambaya. Shin ina da laifi idan na taya abokaina waɗanda ba musulmai ba murnar Kirsimeti ta hanyar saƙo na WhatsApp?
To shi murnar Kirsimeti, mutane yana da kyau su yi taka tsantsan fa su gane cewa addinin musulunci bai basa kara zuba ba. A kar ya zamanto garin wayewa ko a ce an waye ko alaka ta kiristanci da musulmi da kirista ya kai ga ka zo kana sa a addinin ka, kana take dokokin Allah don saboda ka faranta ma arna rai. Allah subhanahu wataala bai baka wannan daman ba. Kirsimeti da ake, hatta su kansu ba ta da asali a cikin addinin su, bare ma har ka masa wato ainihin gaisuwa akan abin da yake. Su kansu ba su da hujja cikin littafinsu ta Bible ko ta wani dokoki nasu a cewa gashe ya waje ba a yi wato ainihin murna haihuwa Annabi Isa, ba ta da asali. Da haka Na farko sabata da asali da haka na farko kenan. Na biyu kuma shi wannan wato ainihin happy Christmas da mutane suke faɗi, kana musu happy Christmas akan cewa Annabi Isa dan Allah kenan. Sannan kaga an shiga laifi. To da haka irin wayannan abubuwan da mutane suke furta fa yana iya sa su yarda ko kuma su fada cikin fushin Allah subhanahu wataala. Wato ka ce masa happy Christmas, barkanku da cewa barkanku da Annabi Isa dan Allah ne, bikin da kuke da dan Allah, barkanku, Allah ya taimaka. Wannan yana daga cikin musiba da aka baya halatta musulmi ya ma wato ainihin abokansa sharing na happy Christmas da sauransu, ko ziyarce-ziyarce, ko an san kyaututtukansu da nufin taya su murna, da abin da suke bayarwa da nufin taya su murna a wannan babin, duka bai halatta ba. Wallahu ta'ala alam.
To yanzu malam, haka yana nufin cewa ko da abincin Kirsimeti suka kawo, mutum zai iya karɓa ya ci kenan in har ba da niyyar taya su murna ba?
Eh, to akwai saɓani na malamai akan wannan matsala, wanda za ki ga wannan malami zai ce ya halatta, wannan zai ce bai halatta ba. A alal itlaq Allah ya ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Allah ya ce abincin Kiristoci ya halatta ku ci, kuma ya halatta ku ba su in sun dafa. Malamai suka ce to anan kaga halaccin cin abincin su koda na bikin su ne, Allah ya yi saki magana ne mutlaq te ba muqayyad ba. Idan an ce mutlaq, Allah ya saki magana ba tare da ya ce kaza da kaza da kaza da kaza ba, ban da kaza ba, ko ya ce abincin su ya halatta. Malamai suka ce ta bikin su ne ko ba ta bikin su ba ya halatta ci. Akwai wanda suna ganin ba za a ci abincin da suka dafa don wannan ranan ba, saboda kasancewan sun yi shi don girmama ranan da ake nuna cewa Annabi Isa an haife shi dan kuma Allah ne. Kuma hatta ranar ma ya zama rana ce ta biɗa wadda babu ita a ciki, ba ta da asali a cikin addinin su, Allah bai saukar da hujja akai ba. Duk kiristan da zaka ɗauko ka tambaye shi, ka tsare shi ko yanka shi zaka yi da wuƙa, sai dai ka yanka shi, ba zai nuna maka ayar da aka ce a yi Kirsimeti ba. To dan haka so kansu a addinin nasu ma biɗa ce. To duk abin da kuma ka ansa dan ka taya su raya biɗar su, to ya zama kai ma dan biɗa ne kai. Da abin da kai ka ansa dan ka raya kafir taya su raya kafircin su, to ya zama kafirci si ma. To saboda haka baya dacewa. Amma idan da zaka ansa, kai ba abin da ya shafe ka da sha'anin su, irin abincin su na yau da kullun suke kawowa kamar yadda suke kawowa, shi ma ranan sai ya zo dacewa suka ƙara kawo maka, kai baka da alaka da wannan. Kai dai ka ansa ne saboda Allah ya ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Da haka in ka ansa da wannan niyyar, a babu laifi, wallahu ta'ala alam.
To masha Allah, tambaya ta gaba ya ce mutum ne ya shigo masallaci sai ya samu liman ya yi rafkanuwa amma ba da shi aka yi ba. Shin idan za a yi ƙabli ko ba'adi liman a yi da shi ko da idan dai har liman zai yi ƙabli ko ba'adi za a yi da shi ko kuma shi ba sai ya yi ba?
Ai muddan ya shiga cikin sallan ba a sallame ba kuma da shi a cikin sallah aka samu wannan rafkanuwa, to da shi za a yi. Idan kuma bai shiga sallan bane, ya zo ya tadda ne an yi kuma har an sallame zai yi nashi, ba abin da ya shafe shi da shi. Kuma karkunuwa yana samun ka ne tare da kana ciki, saboda da abin da ya samu liman ya samu mamu. Da yawa za ka samu mutane suna kuskure a wannan babin, shine liman zai samu rafkanuwa, a shi ya zo daga baya bai samu cikakken rakoyi ba, za ga an yi rafkanuwan shi kuma sai ba zai yi ba. Wannan yana daga cikin kuskure, kai ma waje baka yi saboda ya riska da kai kana cikin sallah. Idan baka cikin sallan ba abin da ya shafe ka da su, amma in dai kana ciki ko tahiya ka samu sai ka yi. Ina fata an gane, ko tahiya ka samu muddan ka yi kabbara ka shiga sallah, to kai ma ya shafe ka. Ina fata an gane, wallahu ta'ala alam.
To masha Allah. Tambaya ta gaba ya ce idan na rasa sallar Juma'a zan yi ta sirrance ne ko a bayyane?
To rasa sallan juma'a ya danganta, rasa wani raka'a daga ciki ko kuma duka rako'o'in. Idan mutum ya rasa duka rako'o'in ne, sallar azhar zai yi ta, kuma sallar azhar ana yin ta ne a sirrance. Idan kuma raka'a ɗaya mutum ya rasa, to zai kawo ɗaya kenan, kuma zai yi ta ne a bayyane kamar yadda ake yin ta. Ina fata an gane, wannan shine.
To masha Allah. Tambaya ta gaba a nan ita ce Assalamu alaikum malam, dan Allah ina so a yi min bayani akan shafa akan socks a lokacin alwala.
Wannan yana daga cikin sauƙi da Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana, wanda wasu 'yan biɗa kuma suke sukanta. Asali safa ne akan huffi, mu kuma wannan zamanin namu wannan socks ɗin yana matsayin huffi ne. To da haka aka kiyasta hukunci, to da haka aka kiyasta hukunci akan shafa akan safa a bisa huffi, saboda Allah subhanahu wata'ala yake cewa Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah ya ce ku shafa kawunan ku da kafafuwanku. Duk da kasancewar shafa kai ana kuma wanke kafafuwa idan an sa sos sai a shafa. Da haka shafan yana daga cikin sunna, wato kamar yadda ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda kaga baya shafa akan sos kuma yana inkara haka, ko dai ka samu cikakken zindikin dan bid'a ne ko kuma dan shi'a ne. To saboda haka a matsayin ka na Ahlus sunna an ka sa safa ka shafa akan sos, sai dai kuma sharaɗin shafin ya zamanto farko kafin ka sa sos ɗin kayi alaula, ka wanke kafafuwanka. Misali kamar a sallan azhar kayi alaula, ka wanke kafafuwanka, ka sa safa, to la'asar in ka zo yin alaula ba sai ka cire sos ɗin ba, za ka shafa ne a kai ba tare da ka wanke kafafuwa ba. Shafa kawai za ka yi a sama, sai ka je ka shiga kai sallah. Wallahu ta'ala alam.
So malam, tambaya a nan na gaba ya ce, malam, ka bani shawara akan abokaina, ya zan rayu da su? Saboda gaskiya suna tsangwamata, su ba su yarda da sunna ba, to suna tsangwamata akan sunnar da nake, ya zan iya rayu da su?
To mu ma ana tsangwaman ma ai. Ai ba kai kadai ba ne. Ita sunna dama haka annabi ya ce, jirgin annabi Nuhu ne, duk wanda bai hau ba ya halaka. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan zamani zai zo ta tsangwaman Ahlus sunna. Annabi ya ce sai ya zamani ya zo ta yadda duk mutumin da ya riƙe sunna kamar ya riƙe garwashin wuta ne. Shi yasa annabi ya ce addu alaiha bin nawajis, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, addu alaiha bin nawajis. Annabi ya ce ku riƙe sunna ta da mataunai, kar wani ya sako ya fusge sunnar ya hana ku binta. Wani sahabi yake cewa ku fa riƙe sunnan annabi tun yanzu, tun kafin a zo lokacin da za ku zo ku bayyana sunna ana zagin ku akan ta. Sai ka zo ka ce annabi ya ce, a ce kai dan ta'adda ne. Ka ce a zo a bi sunna ai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam, a dinga sukan ka. Musamman a wannan zamanin ka ce zaka bi sunna, to ka sa kadai ne, don duk mutane za su guje ka. Saboda duniya yadda ta rudi mutane, bid'a ta sha jikin jinin mutane, ta shiga jikinsu, ta bijiyoyinsu, ta gama da su. To kai yanzu ka riƙe sunna, to kai ka zama bare. Shi yasa annabi ke cewa ba da al-islamu gharib wa sayaudu gharib, tuba fatuba lakum ayyuhal ghuraba. Musulunci ya fara yana bako, kuma haka zai kare yana bako. Ma'ana in kana cikin al'umma kana riko da sunna annabi, to ka zama bako, bare ne kai. Ba komai ma za a riƙa yi da kai ba, in ka wuce a cuna ka, a zage ka. Annabi ya ce to ku yi haƙuri a wannan lokacin ya ku baki, madalla da ku ya ku baki. Haka sa annabi suka rayu cikin mushrikai, suka dinga tsangwama su. Ko kai ma dole a tsangwame ka, sai dai shawara ka ci gaba da haƙuri akan sunna, kuma su wayancin ka ci gaba da mu'amalantar su da mu'amala mai kyau da nasihu, ko Allah subhanahu wataala zai sa wato ainihin su gyaru, kamar da Allah ya ce ma Allah Musa, izhaba ila fir'auna innahu qad daga faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Wallahu ta'ala alam.
To masha Allah, tambaya ta gaba a nan ya ce, menene hukuncin wanda ya tafi balaguro neman kuɗi kuma yana da aure har ta tsawon shekara 4?
Wannan gaskiya jahili ne kuma azzalimi ne. Azzalimi ne kuma jahili ne. Yana da kyau mutane su riƙa lura da abubuwa ta haƙƙi na aure. Da yawa wasu suna da mata amma sun ɗauki matan kamar dabbobi, sun mai da matan bayi. Ita fa Allah, shi fa Allah subhanahu wataala ce waye dina zaka ji Allah ya kira mace ya kira namiji a matsayin aure, sai ya ce wa sahibatihi wa bani. Bai ce yar uwar shi ba, bai ce wata shi ba, sai ce sahiba, abokiyar shi. Dina kuma zaka ji Allah ya kira namiji akan mace sai ya ce shugaba yake a wajenta. Ita kuma za ta ɗauki miji ne, shi zai ɗauke ta a matsayin aboki, ita za ta ɗauke shi a matsayin shugaba. To shi kuma duk mutumin da ya ɗauki aboki, to za ga yana kula da abokin nashi. To dole namiji ya riƙa kula da matan shi ta kowane irin fanni. Ya za mutumin da zai tafi balaguro shekara 4 bai dawo ba, to me yake nufi? Kuma ya ban matan wani cikin wani irin hali? Duk abin da zaka ba mace, jin numfashinka kusa da ita yana da muhimmanci. Saboda dole mace ce tana da sha'awa, tana da buƙata, ga yaya ka bari suna da buƙata a ba su kulawa ta hanyar tarbiyya da taimaka mata akan sha'anoni da yawa. To ka tafi balagure, ka je kai kana ne a can wajen. Wannan duk yana daga cikin jahilci. Wannan ya sa a matafarkin musulunci. Da haka dole.